Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri mai suna Jagororin Shirya, wanda Afirka TV 3 ta shirya shi domin kawo muku tarihi na magabata na ƙwarai, wanda a tare da ni ina tare da babban bako Malam. Assalamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, mai kallo zai so ya ji cikakken sunanka.
Sunana Usman Muhammad Al-Amin, kuma ina zaune ne a garin Sheka, Sabuwar Abuja.
To malam, barka da kasancewa da mu a wannan shiri.
Barkanmu da.
To malam, kasancewa wannan shiri zai tattauna ne akan tarihin jagorori da suka bawa wannan addini namu gudunmawa. To malam, wane ne gwarzo namu da za mu tattauna da kai a wannan shiri?
Yau insha Allah tare da mu, kamar yadda yake wannan shine na farko, insha Allah akwai babban malami da ya gabace mu, Sheikh Isa Waziri, wanda wazirin Kano ne, wanda a kansa insha Allah yau za mu tattauna.
To malam, shi wannan Malam Sheikh Isa Waziri, ya cikakken sunan nashi yake?
Wannan malami ana kiransa da Malam Isa Waziri. Mahaifinsa sunansa Muhammad Gidado, sannan kakansa sunansa Mustapha, baban kakansa kuma sunansa Abubakar. Dangantakar wannan babban malami tana isuwa ne zuwa ga babban kakansa Gwani Mukhtar, wanda yake shine ya ci ko ya buɗe garin Misau, kuma mahaifiyarsa ita ce Aisha bintu Muhammad Jangau, wanda kuma ake mata laƙabi da Mumina. Wannan shine cikakken sunan wannan babban malami namu. Sannan kuma kamar yadda tarihi ya nuna, mahaifinsa Muhammad Gidado shine wazirin sarkin Kano na wancan lokaci. Bayan rasuwarsa sai ɗansa ya karɓa mai suna Dr. Shehu Gidado. Bayansa kuma sai shi Malam Isa Wazir, wanda ya karɓi wannan jagoranci na wazirci har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rasuwa.
To Allah ya ji kanshi.
Amin.
To malam, shi wannan tauraro namu Malam Isa Waziri, a ina aka haife shi?
Wannan malami an haife shi ne a yammacin ranar Laraba a watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1346 Hijiriya, wanda ya daidai da shekara ta 1925, wato 1925 kenan, a unguwa ta Tudun Wuzirci da take cikin gari, mana cikin garin Kano kenan.
Wajen gidan sarki kenan.
Ƙwarai da gaske, Tudun Wuzirci. A nan aka haifi malam.
Malam, shi zaka ga kowane mutum zaka ga yana da siffofi nashi wanda suka shafi yanayin halittar da Allah ya mai.
Na'am, na'am.
Wani kuma zaka ga sannan kuma yana da yanayin halitta da Allah ya mai ta ɓangaren ɗabi'un shi. To shi ya yanayin siffofin wannan malami take?
To daga ciki dai, cikin siffofinsa wanda duk wanda ya san shi ya san malami ne wanda yake mai tsayi. Ba za ka ce da shi mutum ne mai jiki ba, amma kuma ba za ka ce da shi siriri ba. Sannan yanayin siffar jikinsa, mutum ne wanda yake mai kamar kalar ruwan ƙasa. Sannan banda haka mutum ne a tsaye, duk da ya riga ya yi shekaru amma bai rankwafa ba. Sannan daga cikin ɗabi'unsa yana da yawaita yin rawani, irin galibin rawani da mutanen Misira suka saba yi. Za su sa jar hula, sannan kuma sai su kewaya ta da farin rawani.
Ba irin na sarauta yake ba kenan ko?
Eh, galibi ba irin na sarauta yake ba, amma daga baya, bayan ya samu zama waziri, yakan yi irin na sarauta wanda galibi da ka gani ka san mutum mai sarauta ne.
Na'am.
Kuma banda haka mutum ne wanda yake mai fasaha.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi fasaha da kuma azanci na magana, ta yadda duk abin da ya ɗauko zai fassara, musamman ma idan ka saurari tafsirinsa da yake gabatarwa duk shekara a watan Ramadan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da zarar ya zo fassara za ka ji tana tafiya daidai yadda ya kamata.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi azanci da kuma fasaha ta harshe.
Na'am.
Mutum ne mai kyakkyawar ɗabi'a, bai san wasa ba gaskiya, bai da wasa.
Na'am.
Kuma mutum ne wanda yake mai jajircewa wurin bayyana gaskiya, baya shayi kuma baya tsoro. Yana da son malamai kuma yana da son ilimi. Mutum ne wanda ko da yaushe yana son tarbiyya da kuma kiyaye al'adu waɗanda suke na gargaru.
Na'am.
Mutum ne mai saurin fushi amma kuma yana da saurin dawowa.
Na'am.
Allah haka yi masa ɗabi'a, yana da saurin fushi amma yana da saurin dawowa.
Eh. Ok, wato ba shi da irin yayi fushi ya daɗe da abin nan, masha Allah.
Baya da wannan. Da ya yi fushin kuma da zarar wani lokaci ɗan kaɗan daga baya sai ya dawo kan hanya ƙwarai da gaske, ya sauka, ya zamto fushin ya tafi.
Sai ya sauka. Na'am. Na'am.
Mutum ne wanda baya son musulmi ya yi kama da waɗanda suke ba musulmi ba.
Na'am.
Kusan daga cikin abin da yake so, musamman ma idan an zo sallah, ya fi son ya ga mutum ya yi shiga mai kyau, ya yi shiga ta kamala.
Eh. Na'am.
Wataƙila yana so ne ya yi aiki da wannan aya da take cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid.
Na'am. Na'am.
Domin in baka da sahun, baka da hula, baya barin ma ka tsaya a sahun gaba.
Eh.
Wannan duk wanda ya san Malam Isa Waziri haka yake, yana so lalle mutum ya zamto ya yi shiga ta kamala, musamman ma yayin da mutum zai gaisa da Ubangijinsa a cikin sallah.
In ka. Eh. Gaskiya. Na'am.
Ƙwarai da gaske. Wannan su ne kaɗan daga cikin ɗabi'u na malam da kuma sifofinsa.
To malam, idan muka dawo irin rayuwar malam ta ɓangaren ilimi, yaya yanayin neman ilimin shi ya faro da shi?
Na'am.
Kasancewar yawanci za ka ga a ƙasar Hausa za ka ga mutum ya faro daga makaranta allo haka har zuwa sama. To shi ya nashi tsarin neman ilimin ya faro?
Sosai. To alhamdulillah, rayuwar Malam Isa Waziri, Allah ya ji kansa da gafara, ya fara karatunsa ne kamar yadda muka ji a baya a wurin mahaifinsa, wato Muhammad Gidado, wanda mahaifinsa shine malaminsa na farko a rayuwarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya karantar da shi Alƙur'ani da kuma ragowar ilimai kamar yadda aka sani.
Na'am.
Wanda kuma galibi shine sha'anin dukkanin wanda Allah ya yi masa ɗaukaka ko ya masa wata martaba, za a galibi iyayensa su ne wato wanda suke ɗora shi akan hanya ta farko, wanda galibi magabata haka suka kasance.
Na'am. Malaman shi na farko. Na'am. Na'am.
Sannan bayan nan ya yi karatunsa na firamare a makarantar da ake kiranta da Judicial a Shahuci a shekara ta 1936, wato 1936 kenan, zuwa shekara ta 1940 daidai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan su ne lokacin da ya yi wato karatunsa na firamare kenan.
Na'am.
To bayan nan kuma sai ya tafi makarantar SAS a inda ya yi karatunsa na thanawiya, ma'ana senior secondary school kenan, a shekara ta 1940, ma'ana 1940 daidai, zuwa shekara ta 1946.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan shine karatunsa na senior kenan.
Na'am.
Sannan bayan nan kuma sai ya tafi kulliya, ma'ana kwalejin shari'a ta musulunci, ma'ana law school kenan, a yayin da sun yi karatu tare da mutane manya-manya masu girma.
Na'am. Na'am.
Daga cikin wanda tarihi ya nuna sun yi karatu da shi akwai wani babban malami da ya fi shahara da Malam Abubakar Jakada.
Na'am.
Tare suka yi wannan karatu a makaranta ta legal kenan a yanzu. Sannan bayan nan kuma sai ya tafi jami'ar Azhar da take garin Misira, wanda dai tare suka tafi dai da wannan abokin nasa Malam Abubakar Jakada.
Na'am. Wanda suka faro legal tare kuma Allah ya musu tafiya can tare.
Ƙwarai da gaske, sosai sosai, suka tafi zuwa garin Misira suka yi karatu.
Na'am.
Kuma wannan tafiya ta garin Misira ta faru ne a shekara ta 1962, ma'ana 1962.
Na'am.
A wannan makaranta ta shari'a ta wato jami'ar Azhar da ya karatu ta Misira, ya karanci abin da ya danganci shari'a da kuma lugar Larabci.
Na'am.
Sannan ya zauna a can shekara 5 yana karatu kafin ya gama ya dawo. Wannan shine a taƙaice yanayin hanyar da ya bi ta nizamiya ya yi karatu.
Na'am. To malam, idan muka dawo ɓangaren karatuttuka na ilimi kuma wanda ba na ɓangaren boko ba,
Na'am.
To ya yi karatu shi ma a wurin malaminsa, kamar karatun soro kenan kake nufi?
Na'am, karatun soro kenan.
Ƙwarai da gaske, ya yi karatu a wurin malamansa na soro, abin da ya shafi lugar Larabci da kuma dirasatul islamiyya irin su fikihu, hadithi da ragowar karatuttuka dai duka ya jajje soro ya samu karatu kafin Allah Maɗaukin Sarki ya ba shi dama ta tafiya ƙaro karatu a ƙasar Misra.
To, Malam, idan muka zo kasancewar Malam Isa Waziri babban malami wanda ya shahara, za mu so mu ji wasu daga cikin malaman da ya karatu a gurin shi wanda suka ba shi gudunmawa ta ɓangarorin gina shi a ɓangaren ilimi.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Ko shakka babu, dama babu yadda za a yi mutum ya zamto ya samu karatu ba tare da ya sami magabata da za su ɗora shi akan hanya ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To daga cikin dai, kamar yadda na sha maimaitawa, daga cikin malamansa na farko-farko akwai mahaifinsa.
Na'am.
Wato kenan Muhammad Gidado kamar yadda muka ji.
Na'am.
Sannan malaminsa na biyu akwai ɗan uwansa babba, shine Shehu Gidado.
Na'am.
Ko ana ce masa Waziri Shehu Gidado.
Na'am.
Wannan shine malaminsa na biyu. Sannan daga cikin malamansa akwai Malam Yaƙub masallacin Jalli.
Na'am. Na'am.
Shi ma malaminsa ne. Sai kuma Malam Mahmud Bamalli.
Na'am.
Sannan sai Waziri Abubakar. Waɗannan su ne manya-manyan malamansa da ya sami ilimi a tare da su.
Na'am. Na'am.
In ka ɗauki ragowar malamai da ya ji makaranta ta Nizamiya, daga firamarensa zuwa sakandare zuwa jami'a, duka waɗannan su ma a sa su a cikin malamansa.
Na'am.
Amma dai waɗannan su ne wanda ya fara ginuwa a tare da su, ya yi karatun soro ya ƙaru da su ƙwarai da gaske.
Wanda suka fi Na'am. Na'am. To malam, kasancewar malami irin wannan, to shi ma kuma baya rasa irin ɗalibai wanda suka fita daga ƙarƙashin jami'a shi, tunda wannan shi ma ya zama wata jami'a ce mai zaman kanta.
Sosai. Babba, babba, ƙwarai da gaske.
To malam, za mu so mu ji wasu daga cikin ɗaliban da malam ya yaye.
To faɗin ko a jero sunayen adadin ɗaliban da suka ƙaru da malam, ko shakka babu, tunda mutum ne wanda Allah ya masa ɗaukaka, ya masa shahara, ya yi karatuttuka a gidajen rediyo da gidajen talabishin wanda har yanzu ba gushe ba ana ƙaruwa da shi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Wanda ma ba su taɓa ganin sa ba a rayuwa sun ƙaru da shi. To zano sunayen waɗanda suka ƙaru da shi gaskiya abu ne mai wahala.
Gaskiya.
Amma dai daga cikin fitattu akwai Shehu Ibrahim Khalil.
Na'am. Na'am.
Sheikh Ibrahim Khalil, shahararren malami wanda shine shugaban majalisar malamai ta Kano gaba ɗaya, yana daga cikin ɗalibai da suke karatu a tare da malam.
Na'am. Gaskiya.
Sannan daga cikin ɗalibansa akwai Malam Aminuddin Abubakar, wanda yake shugaban da'awa na Najeriya gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana daga cikin ɗalibansa wanda shi ma ya riga ya gabata.
Na'am.
Muna fatan Allah Maɗaukin Sarki ya ji kansa da gafara.
Amin, amin.
Sannan daga cikin ɗalibansa akwai Ustaz Ahmad, na'ibin limamin masallacin Quba da yake Tukuntawa.
Na'am. Na'am.
Shi ma ɗalibinsa ne. Sannan daga ciki akwai wani babban alƙali kuma lauya a lokaci guda, shi ma ɗalibinsa ne, Malam Muhammad Adam Kademi, wanda shi ma yana nan a Sheka ɗan Dutse.
Na'am. Gaskiya. Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan su ne jigajigai daga cikin ɗaliban da suka ƙaru da malam ƙwarai da gaske, banda ragowar da suka saurari karatuttukansa a wurare daban-daban.
To malam, za mu ji irin gudunmawar da malam shi ma ya bayar a fagen ilimi, in ma ta ɓangaren rubutu ne ko kuma ta ɓangarori dai daban-daban da ya ba wa ilimi gudunmawa.
Gaskiya ne. To daga cikin gudunmawa da ya bayar sai dai a kalata.
Na'am.
Su ma kamar faɗin su da yawa ko gaba ɗayansu abu ne da kamar ba zai yiwu ba a nan cikin wannan lokaci.
Na'am.
Amma ga wasu daga ciki.
Na'am.
Na farko cikin gudunmawar da ya bayar, ya karantar a wata makaranta da take a garin Gwarzo.
Na'am.
Ko kuma a ce wurin farko da ya fara karantarwa, ya fara ba da gudunmawarsa shine wato mutanen Gwarzo wata rana sun taɓa zuwa sun neme shi da ya je garinsu ya ba su darasi.
Na'am.
Kuma alhamdulillah ya amsa musu, ya je ya ba da wannan gudunmawa.
Na'am.
Sannan daga cikin gudunmawarsa akwai tafsirin Alkur'ani mai girma a garin Zakirai.
Na'am.
A garin Zakirai wani gari ne a cikin local government ta Kano ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Ya je lokacin da Allah Madaukakin Sarki ya sa ya zama alkali a garin.
Na'am.
Ya je nan ma ya ba su darasi na tafsiri.
Na'am.
Sannan bayan nan mutanen Birnin Kudu su ma ya yi musu tafsiri.
Na'am.
Sannan banda kasancewarsa limami mai huɗuba a masallacin Murtala, wanda ya samu wannan matsayi ne a shekarar 1981.
Na'am. Na'am.
A shekarar 1981 ya zama limami a masallacin Murtala.
Na'am.
Sannan banda haka a cikin dai masallacin Murtalar ya ci gaba da yin tafsiri tare da wato neman da Dr. Hassan Ibrahim Gwarzo ya yi, wanda shi ma Allah ji kansa da gafara.
Na'am.
Daga cikin hasanat, kyawawan ayyuka nasa da ya dasa, shine ya jagoranci wurin nemar Malam Isa Waziri da ya sa darasin tafsiri a wannan masallaci mai albarka a wannan shekara. Kuma alhamdulillahi malam ya ci gaba da wannan tafsiri har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Daga cikin abubuwan da malam ya rubuta na littattafai akwai su kamar haka guda biyar ne.
Malam, kasancewar za mu je hutun rabin lokaci, kafin mu ji irin littattafai da malam ya rubuta, bara mu je hutun rabin lokaci. To masu kallon mu, ku manta kuna tare da shirin Jagororin Shiriya. Za mu je hutun rabin lokaci, in ya so insha Allahu za mu dora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum.